من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 19 ga watan 11, haihuwar marigayi miladiya kenan, Annabi Isa alaihi salam, shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kasan da Kiristoci da rubabbun musulmi suna nan suna jiran dawowar shi, suka ce ai bai mutu ba. Shi yasa muka ce marigayi Annabi Isa alaihi salamu, Allah ji kanshi. Yau gashi Allah ya kawo mu garin Mando, wato Kaduna State a nan cikin Najeriya, kuma domin gudanar da wa'azi da aka gayyace mu dalilin biki na aure. Muna fata Allah ya sa masa albarka da shi da sauran auren rake. Taken karatunmu na yau shine kyan hali shine mutum, nama ko ga tunkiya a samu. Kyan hali shine mutum, nama ko ga tunkiya a samu. Idan kana neman ƙashi ko jijiya ko ɓargo ko tumbi ko hanta, duk za ka samu wurin tunkiya. Amma kyan hali shine mutum. Shi yasa duk sadda mutum ya yi laifi ba a tambayar kamannin shi, bincike za a yi kan laihin da ya shi, laihin ya tabbata ko bai tabbata ba. Idan mutum ya yi sata, da Allah da alƙali, laihin kawai shine ake tabbatarwa. In ya tabbata, to hukunci za a yi mashi. Ina fata an gane. In aka ce ihu ɓarawo, baka tambaya ka ce me kamannin shi. In dai ya yi satai, magana ce ta kazaro ice kawai. To haka shi ma Allah ya ce wasariƙu wasariƙatu, ya ce
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Je ka kurin mana.
والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariƙu kan mai bazzin, ɓarawo namiji, wasariƙatu da ɓarauniya mace, in ya tabbata sun yi sate, faɗa'u aidiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kuri huɗu. Allah ya ce ɓarawo namiji ko ɓarauniya mace, Allah ya ce ku yanke hannuwansu inda ya tabbata sun yi sate. Wannan azaba ce wadda za ta zama abun lura ga sauran al'ummar duniya. Ashe shi yasa zaka ga manyan jami'an tsaro ba su damu ma da su yi intabiyu su ga ɓarawon ido da ido ba. Can dai yaransu za su yi bincike, abinda su manya ake kai musu fayil kawai. Fayil ɗinka za su duba su ga irin abubuwan da kai da sun ga fayil da bincike da komi ga shaidu, sai a ce to shikenan, wannan a kai shi kotu kawai. Amma a kawo ka gabansu ma su kare ma kallo, don maka kai wata langabewa ka ba da tausayi, su ce wayyo wannan a ƙyale shi kawai, fayil ɗinka suke nema. Ashe kyan hali shine mutum. Sannan Ka duba ga ɗan ta'adda, Allah ya ce innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Ya isa. Nan ji tsarin da Allah ya ba da ga ɗan ta'adda. Kenan a nan yanzu mine ne gabanka? Ka gane cewa yanzu aikin da ke gabanka gyara halinka, a nan ne mutum ke zama mutum. Ai za ka yi wani laifi sai a ce kai haba wani ai ba mutum ba ne. Ana nufin bai da hannu ko bai da ƙafa ko bai da ido? A'a, me dalilin da za a ce haba wannan ai ba mutum ba ne? Ana nufin yayi wani mugun halin da ya saba wa ɗabi'a ta ɗan adam. Da haka kenan yanzu wannan karatu ina ya karkata? Kowa ya gyara halin shi da ɗabi'a shi don ya zama cikakken mutum, domin kyan hali shine mutum. Ƙiri-ƙiri idan ka zama mai mugun hali, uban da ya haihe ka shi ya haihe ka, amma zai ki ɗaukar ka ya sa cikin harkokin shi, sai ka ga ya kira wani bare da bai ba san inda ya hito ba, in dai mutumin kirki ne sai ya sa shi cikin hudda shi, kai kuma ya ƙyale ka. Za ka ga yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, da ka zama azzalumi in ka sa shi cikin dukiyarka, da ya cuce ka sai ka tandarar da shi, sai ka nemo wani sai ka kawo. Za ka ga mutum baƙo ne ya zo a gari amma an amince mashi. Me dalili? Saboda kyan halin shi. Amma ga ka tsakiyar dangi, in kana da mugun hali duk dangin su ƙyale ka, saboda kowa ya san da ya jawo ka kusa cutar shi za ka yi. Kenan kyan hali shine mutum. Nan da Allah ya ce innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzo. Menene yaƙar Allah da manzo? Shine keta haddin al'umma, ka tadda mutum ka kashe shi, ka ɗauke mai dukiya, ko kuma kai mai barazana da rayuwa don ka anshe mashi dukiyar shi. Duk wani abu ne da zama hudda ce ta ta'addanci. Allah ce duk inda aka ga ɗan ta'adda, tunda sana'a shi ya kashe al'umma ya ɗauke dukiyarsu, shine wa yas'auna fil ardi fasadan kenan. Shine sai ce ayyu qattalu, matakin farko kenan, ko dai a kashe su, aw yusallabu, ko a soke su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a yanke hannuwansu da kafa saɓani, shine hannun dama kafa hagu, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a hidda su daga cikin al'umma, a kore su kwata-kwata daga kusa da inda 'yan adam suke rayuwa, saboda an gane su rayuwarsu barazana ce ga sauran rayuwar al'umma. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce azzaniyatu wazzani, su ma cikin ɗan adam ne. Duk yadda Allah ke kishin ɗan adam, ya fa hana ka zagi ɗan adam ko da bai sallah. Kakka manta ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, gunki ma Allah ce kakka zaga. Ya kuma ce ma wa qulu lin nasi husnan, ka gaya ma mutane magana mai kyau ta harshe fa. Kuma wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan. Nan duk Allah na ɗaukan mataki ne kul daidai da bakan magana kaka gaya wa wani. Har aka zo aka ce ka kakkayi da mutum bai nan, bai nan wa Allah ce kakkai magana shi mummuna. Amma nan Allah ne ce a zaro bulala a ci gaba da bugun mutum sai an mai bulala 100. Me dalili? Kamannin shi ne ba su da kyau, dogo ne ko gajere, baki ne ko fari? A'a, laihi kawai ya hali ya mara kyau, ya nemi matan wani, sai Allah ce to ku tabbugun kahuri. Ashe kyan hali shine mutum. Na ba ko ga tunkiya a samu. Allah ce azzaniyatu.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Je ka ga lamul amri nan gaban ka.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Ka ji Qur'ani, Allah da ke hana kar a gaya ma wani bakan magana.
Kar a zagi wani, kar a yi da wani baya nan. Nan kuma ya ce a zo a bugai, kuma tausai daidai da tausai Allah ce ka kuje tausan shi. Me dalili? Laihin da ya yi. Allah ce azzaniyatu, mazinaciya mace, wazani da mazinaci namiji. Kaji Qur'ani. Kaga nan da aka je maganar sata sai aka ce wasariqu wasariqatu, aka faɗi ɓarawo namiji, aka faɗi ɓarauniya mace, saboda a ɓangaren sata kan a ga ɓarawo ɗaya, ɓarauniya ɗaya mace, an ga ɓarawo ɗaya 10. Haka ne? Amma nan kuma wajen zina sai aka fara faɗin macen saboda dalili, saboda in dai ba harka ta'addanci ta bindiga da ake yi ba, to duk inda kaga an yi wannan shegantakai sai da mate ta goya baya sannan abin ya yiwu. A akwai yanayin kallo kawai da za ta yi ma ba za ka tsaya kai wannan magana ba. Kai taka ce ma a ɗauro ma aure a kawo maka gidanka, wallahi ta je ba abin na iya kin yiwuwa, kai kuma ka samu kai bacci ma ba kai bacci ba, kuma abin shi kuma bai yiwu ba. Kallo akwai wanda za a yi maka matso, akwai wanda za a yi maka matsa. Bahaushe shi ya san matsowa da matsawa. Kyan hali shi ne mutum, nama ko ga tunkiya a samu. Kenan sai Allah ya fara faɗin uwan laifin, ya ce azaniyatu wazani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. Sai Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikinsu ku bulale shi mi'ata jaldatin, bulala 100. Sai Allah ce wala ta'khuzukum bihima ra'afatun fi dinillahi, yace kar ku riƙi tausa, shine kar ku yadda ku ji tausan ɗaya daga cikinsu in an zo bulale a cikin lamarin addinin Allah, amma da sharaɗi in kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhir, in dai kuna yin imani da Allah da ranar ƙarshe. Nan je Allah ne ke kiran ka yana cewa in dai kana da imani to kar ka ji tausan wani. Tausai fa Allah ya hana wurin saboda laihi da yayi. Shi fa laihi babban abu ne, kar ka mance uba da ya haihi ɗa, ka tabbata shi ne farkon son ɗan nan, haka ne? Don shi ke ciyo ramce mai suna, haka ne? Amma yana rido ɗan ya ci gaba da bugu sai wani ya anshe saboda laihi. Tsaba kyan hali ya sa ya bugai. Kyan hali shi ne mutum, nama ko ga tunkiya a samu. Ashe dalilin mugun hali zai sa ka rido ɗan ka ci gaba da bugu sai an zo an anshe shi. Amma ka tabbata idan ya yi kyakkyawan hali, in aka buge shi ma kai ɗin sai ranka ya ɓaci, matuƙar baya da haƙƙi. Haka ne? To gaba nan kuma dalilin rishin bai yi laifi ba sai Allah ya ce ba bugu ba, ƙazahi in aka yi ma wannan mutum to wanda ya yi ƙazahi shi sai an mai bulala 80 saboda bai laihi ba. Ina fata an gane wannan karatu. Can wa mutum ɗin ne ba wani abu ba ne daban aka ce ai mai bulala 100 kar a ji tausayi. To nan kuma dalilin bai yi laifi ba sai Allah ya ce in wani ya gaya mai wata magana ta ƙazahi, wanda ya gaya mai magana a kamo shi ai mai bulala 80. Kamar yadda na ce mana hambalawa wani da ya zo ya ƙazahi, goma man ce ba. Na ce mana hambalawa da ina da kotu da haina sa an riƙe an yanka mai bulala 80. A rai kuwa hambalawa gidan imani. Ai ka san hambalawa cikin ɗalibai na ka samu mai biyayya da ɗa'a, abu ɗaya ne ya ƙiman biyayya har yanzu. Bai da babban waya. Na ce mashi to hambalawa ga shawara. Yana da ƙatuwar gona bakin gari. Na ce to wannan gona ka saida ta hambalawa ka sai babban waya, tun daga ka ga caranci duk sati Sai ka kama akuya guda ka saida ka sa data. Hambala gidan imani. To hambalawa wannan abu dai har yanzu ya ƙi biyayya, shi yasa nake ganin karamcin biyayya na hambalawa. Hambalawa gidan imani. To mi Allah ya ce akan ƙazafi? Wallazina yarmuna almusanati thumma
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Kaji haƙƙi na ɗan adam mala. Kyan hali shine mutum. Nama ko gatunki ya asa. Idan ka sake aka taɓa kama ka da taban sata, in ka shiga wuri ka hita ko baka ɗauka ba, abun ya ɓace, wallahi tallahi kai ne ba yadda ka iya. A ce wallahi tallahi ba a ga wayan nan ba, an sa ta caji. A ce a'a, amma an ga wane ya shiga wurin nan. In dai ka taɓa sata, an san ka taɓa sata, wallahi ba mai hidda ka. Kuma ta kama ma baka ɗauka ba, wallahi ba mai hidda ka duk duniya. Kyan hali shine mutum. Nama ko ga tunkiya a samu. Saboda haka ɗan adam, yaya halin naka yake, ka binciki kanka kafin a bincike ka, ya ɗabi'unka, ya halayenka. Kuma ina son ya zama al'ummar duniya su ne madubinka. Mutanen kirki su za ka sa a matsayin ma'auni. Da kaga mutanen kirki na kiranka suna ce ma wane kaza ba daidai ba ne, to ka yadda ba daidai din ba ne. In dai mutumin kirki, bai yiwa duk mutanen kirki su zama su ne ba daidai ba, kai kai ne daidai. Sannan na biyu kuma, bayan mutanen kirki su zama ma'auninka, to kai ɗin ka zama ma'aunin kanka. Mine ne ma'aunin kanka? Auna in an ma kaza fa kai baka son kaza, to kai ya aka kai ma wani kaza? Bayan mutanen kirki sun zama ma'auninka, wane ne ma'auni na biyu? Kai kanka. Tambayar farko, da Allah kana so a zalunce ka? Kuma wani abu mamaki, ko azzalumi shi yasa a zalunce shi. Ina taɓa ganin sauran irin wannan ba. Azzalumi wanda shi aikin shi cuta, wallahi tallahi bai so a cuce shi. Kai a batta sata yake yi, shi yana jin daɗin ai mai sata. Mai ɓata ‘'ya'yan mutane ya je ya fasikanci, shi wallahi tallahi ba zai sa ɓata ɗaya shi ba. To ni ba taɓa ganin son rai irin wannan ba. Ashe ya kamata kai ɗin kanka ka zama ma'aunin kanka. Da Allah kana so a yi ma ƙarya? To me dalilin da kake mutane ƙarya kai kuma? Kana so a yaudare ka? To me yasa kake yaudarar mutane? Kana so a yi ma overtaking kai direba? To dan me kai overtaking kai kuma? Yau na ga ikon Allah. Kai, shin wai kai kana so a saba maka alƙawari? Duk wanda ya ma alƙawari, yanzu duk alƙawuran da aka yi maka na alkhairi kana so a saba? To ya aka kai kake saba alƙawari? La ilaha illa kai malam, kana so a ci ma amana? Ya kai ka ci amana kai kuma? A'udhu billahi. Kyan hali shine mutum, nama ko ga tunkiya a samu. Kai mai sauraron wa'azi, kana so wani ya tari gaban ka ka daina hango mai wa'azin? To kai ake ka tare gaban wani? Kyan hali shi ne mutum, nama ko ga tunkiya a samu. Ana tabbata ba ka so a yi ma munahuci ba kaɗan. To ya aka kake munahuci kuma? Allah ce la illam yantahil munafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Da kurin mal
ملعونين.
Wakafi ɗaya aina ma can me.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Gila.
Allah ce la illam yantahi almunafiquna, kalla la illam yantahi gidan biyu. Yace la illam yantahi almunafiquna, idan munafiqai ba su hannu ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda ke da cutar munafurci, an saba da gulma, shine wal murjifuna fil Madinati, da masu gulma, masu yawo da gulma a gari, wanda kawai kana Isra zai ce ba wani ya labari, ba fa alheri kisa hadi ba, da kaji ya ce ya labari, ya mutum ana ga ya wuce da sauri. Wai kai kana so ka shiga matsala, to ya aka kake dariya wani ya shiga matsala? A'udhu billahi. Kyan hali. Sai Allah ya ce la illam yantahi almunafiquna, in munafiqai ba su hannu ba, tuntuni Allah ya kuta ma munafiqai. Shi yasa aka ce wal murjifuna fil Madinati, in suka ki bari masu yawo da gulma a gari ɗin nan, la nugriyannaka bihim, Allah ce zan shushuta maka su, shine zan nuna maka su, za a yi list a rubuto a ce wane dan wance na gidan wane shi ma munafuki ne, shi ma wane munafuki ne, wane shi ma munafuki ne, wane shi. Allah ce in suka ki bari a yi list a kawo. Kaga kenan su malayu jawiruna ka fiha illa qalila, ba za su makwabce ka ba sai kaɗan. Kenan gobe wanan bai hitowa inda aka faɗai. Za su wayi gari su ta rayuwarsu a matsayin mal'uni na tsinannu. Hal ne kenan da aka ce za a yi list, sai Allah ya yi abin da ya fi list. Domin inda an yi list aka ce wane munafuki ne, wane shi ma munafuki ne, sai aka kawo list, to ya tsaya kansu kenan. Gobe wani in yi munafurci, idan ka ce mashi munafuki ne, sai ya ce ina aya, ai ban ga sunana ba. Ko a wannan taron na zamanin manzo Allah, wani in ya kirkiri munafurci daga baya sai a ce to ai shi ba sunan shi, da shi ne da gaske ai shi ma da an ga sunan shi. To sai Allah ya ƙyale suna, ya faɗi siffofi kawai, da ka ga mai siffa kaza munafiki ne daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk wanda zai zo ya kawo ma labarin wani, labarin kuma iri biyu ne, mummunan labari ne akan wane, amma da gaske wanan yayi abun, inda kaga yana da sha'awar ya je ya ba da labarin abun, saman shi cikin munafukai. In kuma bai yi abun ba ya zo yana faɗi, to wannan shi mai ƙazahi ne, bulala ake mai. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce mal'unina sun malayu jawi mal'unin, ya ce ainama thuqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Kaji siffan munafukai. Munafik akwai wanda da an hango shi ma ana cikin hira za a ce ishiru ga mutum, saboda an san ai in dai ya ji magana nan magana ta lalace. Kuma waɗannan miyagun halaye da kaji ana lissafawa, sata, ƙazahi, zina, a yanayin gyaran hali da muke magana kan kyan hali, ba su kaɗai ne munanan abu ba. Akwai mu'amaloli na yau da kullum wanda kawai al'umma za su guje ka saboda baka da ɗabi'u masu kyau. Ba sai ka yi sata ba, ba sai ka yi zina ba. A'a, akwai miyagun halaye da za ka riƙa yi kawai kaga mutane ba su son haɗa hulɗa da kai. Hatta ku zanna ku yi magana da mutum ta sirri, ba lallai wanda za ta cutar da wani ba ne, kawai magana ce dai ta sirri. Wallahi da ya riƙa jin in yayi magana da kai sai ya ji ta wani wuri, to sai ya ga bai sha'awar mu'amala da kai. Kaga ba sata kai mai ba, ba zina kai ba, ba ƙarya kai ba, kawai mu'amala ce ya gane kai ba baka da daɗin mu'amala kawai. Ina fata an gane. Ko ka ci bashi ka ƙi biya, kaga ba sata kai ba, amma duk wani mutum mai kyakkyawan mu'amala za ka ga bai mu'amala da kai. Ko ya zama kai din kawai mai yawan tambayar rance ne, dandanan ka san da an ce lissafa mutanen kirki, duk wanda kaga dandanan butsu butsu magana ɗaya biyu ya tambayo bashi, kar ka sake ka sashi cikin mutanen kirki. Kul ka sashi ya kaji kunya. Magana ɗaya biyu zai ce to shi kenan, bari yanzu bari in ramto sai in je in yi. Magana ɗaya biyu sai ka ji ya ce to bari in je a so bashi. Kar ka zama shi cikin mutanen kirki. Ko yana biya, ko yana biya, in dai ɗaya biyu sai ka ji ya ce bari in je a so rance, kar ka zama shi cikin mutanen kirki malam.
Yawwa, ya dage riƙa rayuwa da abin da gare shi, sai ta kama dole ba yadda aka iya, ba mai ita sai haka, sannan sai yi. Amma ya saba kawai sai wani ya tara kuɗi ya je ya cinye wannan abin dandanan, ko ya shiga adashe yana jin daɗin ya ga an tara kuɗin mutane kawai an miƙa mai ya tafi. Shi wannan abin ke burge shi, kawai a tattara kuɗin mutane yanzu ya ban ɗauka fari, a haɗa kuɗin wani, a haɗa kuɗin wani, kawai a jibga mashi ya tafi. Yana sha'awa a tara kuɗin mutane shi ya tafi da su. Kyan hali. Duk bashin da ya wuce bashin mu'amala na kasuwa, irin baƙin bashi wanda zaka je ka ansa kawai ka je ka kashe. Akwai wanda da ka lura sai ka gane ya ware wani ɓangare na dukiyar kama ya maida shi nashi. Yi zai zo ya anshi rance misali 500,000. Wai takamai ya biya, dandanan kuma sai ya sake dawowa. Wallahi na zo yana so ya nuna maka wannan kuɗi yanzu ajiya ce yake baka su, ya maida su nashi ne. Da wayau. Ai da yake ya biya, wai wannan abu shike da ya maida wannan abun nashi ne. Butsu butsu sai kaga ya dawo maka. To ana son ka tsaya da ƙafafuwanka a rayuwa, ya zama kai ma kana da gurin taimakon wani, ba kullum kai nauyi ne akan wani ba. Shin tunda ka dage ka zama nauyi akan wani, shi ma inda ya dage yana so ya zama nauyi akan ka, da kai da shi ba za ku rayu ba. Ai wani ne ya kira ne, wallahi wani dan uwa gare ni, to wallahi baya taimaka mana. Nishi to kai ne zai hana ka riƙa taimaka mashi? Inda mai ya zama haka. Ai magana ce ta samun lada ko? To tun da ya ki taimaka maka, kai ka taimaka mashi mana. A'a. Ba neman lada ne ake yi ba. Tun da bai san lada, kai ka nemi lada mana. Kyan hali shi ne mutum nama ko ga tunkiya a samu. Malam, dukiya ba wasa ba ce, shi yasa Allah da ya zo tsara bashin ma sai da ya ce kai a zo a zanna a yi rubutu a nemo shaida. Da ka ga mutum dandanan dandanan da na ce maka mutsu butsu tambayar rance, yana zungurar taren ku ne. Alal misali, bari ma misalai da zaka fahimce ni sosai, ko da baka gane ba, saurara ka ji. Kuna rayuwa tare da mutum, kai kana haƙuri da rayuwa, shi yana haƙuri da rayuwa, kuna ta mu'amala. Idan ka dage sai ka riƙa tambayar shi rance, to ka nuna kana so ka riƙa sanin sirrin shi kullun kenan, za ka riƙa sani in yana da kuɗi, in bai da kuɗi. Domin in za ka tambaye shi, dole wata ran za ka tambaye lokacin da bai da shi. Ko yana da shi amma yana da wata buƙata tashi ta kan shi, shi yanzu buƙatar shi zai fasa ya taka. Kaga yanzu dole ya haɗa ka sai ka riƙa yin kuka, kamar yadda Allah ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku. To shi ka hana shi godiya, dole sai ya riƙa maka kuka dan ka tabbatar babun da ya ce ma da gaske ne. Kuma sai ka hana shi ya riƙa zaro kuɗi ya yi buƙata gabanka, saboda ya san da ka zaro washe gari ya tambaye ka rance. Ya hana ka ne ka miƙe ƙafa kai rayuwarka yadda kake so. Saboda haka ka koyi miƙewa da ƙafafunka ka yi rayuwa, sai ta kama dole ba mafita. To wannan kuma taimako Allah ya ce a yi, sai a taimake ka da bashi, za ka gama an yi taimakonka in ta kama, saboda an san kai wannan abun ba ɗabi'a ka ba ne, an san ba halinka ba ne, kamawa ta yi. Shi kuma duk wanda yake da shi, Allah ne ya ce mashi lallai ya taimaki wanda bai da shi, don ya ɓoye yana da shi ɗin shi ma laifi yayi. Ina fata an gane. Gaba Allah mi ya ce mana kan bashi, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidayn.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidainin, in za ku yi mu'amala da bashi. Mi Allah ya ce? Idza tadayantum bidainin, ayar gaba zaka ce mana ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci musamman, shi ma abun ambato. Sai Allah ce faktubuhu, ku rubuta shi. Ashe sai an sa ajalin musamman, an sa lokaci. To a ran ta man zan ba da rana kaza.
So hala ce faktubuhu, ku rubuta shi. Dan haka ba daidai ba ne sai ka shawo kwana mutum kawai tare ka kan kwana ya ce da Allah ba ni 20,000 nan. A'a, ya kira a zanna a yi magana a rubuta mana. Kuma sai an ce ajalin musamman, sai an haɗi ranai kan mutum ya ce to a bani sai Allah ya hore. Ba wannan cikin aya, ba wani magana sai Allah ya hore. A faɗi rana, a faɗi lokaci, sannan a rubuta. In ya so ga shaidu, in ranar ta zo aka samu akasi, babu wani dalili ya gita, to a sake yin wani rubutu. Amma a ce sai Allah ya hore, wannan bashi. Ko kuma a bani sai an yi albashi, ƙarya ce ita ma. A bani akwai wasu kuɗi da nake tsammani za a turo mani, dukka wannan ba ta yi. Ila ajalin musamma. Saboda baka ga abin da ke dagula tare na al'umma irin kuɗi ba. Ana zaune lafiya, ana mu'amala, ana zumunci, kawai suna shiga sai ka ga abin ya lalace. To me zai hana a gyara abun? Da kaga an samu matsala, wani ne fake so ya cuci wani, wancan kuma ya ƙi yarda. Da kaga an samu matsala ana dabur dabur, wani ne ya ƙi yarda a cutai. Iyakan magana kenan. Ba wai wani ne ya dage, kowa ya dage yana so ya ma kowa kirki ba ne shi yasa aka bata. Ko haka ne? Da kaga an bata, kowa ne ya dage ya ma kowa kirki? Wani ake so a cuta ya ƙi yarda. Sai Allah ce faktubuhu, ku rubuta shi. Yace yaya?
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Wali yaktub bainakum ka kan biyar. Sai Allah ce katibun bil adli, mai rubutu da adalci. Wal yaktub, yayi rubutun, bainakum, tsakaninku. To yaya?
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Sai Allah ce wala ya'ba katibun, kada mai rubutun nan ya kiya, an yaktuba, akan ya rubuta wannan bashin, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Saboda haka shi mai rubutun nan fal yaktub, ya rubuta mana.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Mai cin bashin wanda haƙƙi ke kan shi yayi bayani, shine wal yumlil allazi alaihi haqqu, shifta shine yana faɗi ana rubutawa. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron ubangijin shi kuma, wala yabkhas minhu shay'an, kai ya ɓoye komi, kar a yadda a rage zero wajen rubutu, a tsaya a rubuta abun daidai. Yace
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan, in wanda ke da haƙƙi, wanda wato maciyin bashin kenan, wanda haƙƙi ke kan shi, wawa ne ko kuma mai rauni ne, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko bai iya yin bayani, to falyumlil waliyuhu bil adli, a samu wani wakilin shi yayi bayani da adalci. Sai Allah ya ce
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Kaji, wastashidu shahidaini min rijalikum, ku shaidar da shaidu guda biyu, ku kafa shaidu guda biyu, amma biyun nan min rijalikum su zama mazaje ne daga cikinku. Shine a kira maza biyu a ce to wane zai ci bashi wurin wane, to a rubuta, sai a rubuta su wannan mutane biyun su zama shaida, sai a ɗauki takarda a malam dukiya an rubuta ma an ba da takarda, amma wata sa ya baka da takarda ga hannu, kuma ca za a bashi original ɗin da yake ai shine ke bin kuɗin, sai a baka da original kai ta zama da ita. Shi wancan an bashi photocopy. Duk wannan da ka gani maganar banza ce, sai ya zama halinka mai kyau ne sannan abin ya aiki. Kullum sai dai ka daga fulo sai ga takarda original ɗin ga ta nan. To ga mai inda zaka je ka yi wani ciniki ka ba da takardar wannan original a yadda. Saboda ka an baka da maganar banza ai. Shine wastashidu shahidaini min rijalikum. Kenan duk abin da ka san Allah ya kafa doka shi ko mene ne, abin da yasa Allah ya kafa doka dan ya zama horo, amma farko kyan hali kawai ake nema. Da kaji an ce a tsare mace a katta riƙa fita, duk ana ɗaukan mataki ne a katta je ta fasikanci ko, to kyan halinta kawai ake nema. Amma duk wannan matakan idan shaqiya ce bai hana ta lalata.
In aka samu mai kyan hali kuma zai zama ma ita yawon take yi, ta je ta nemi taro da kobo da kanta, amma wallahi ta tsare kanta ba za ta yi wannan aikin ba. Amma wata tana cikin ɗakin mijinta sai ta je ta yi wannan aikin. Da haka kyan hali shine mutum. Farko ka yadda kai ɗin da Allah ya ma faɗa, ka yadda ka zama mutumin kirki, shi ake nema kawai. Amma duk su bulali da jawo hankali da abubuwa da ake faɗi na ayoyi, ana faɗi ne a matsayin a jawo hankali ka yadda ka zama na kirkin. Yadda nan taka ba abin da ya kai ta girma. Saboda in ka yadda za ka tsare haƙƙin al'umma ka zama mutumin kirki, to sauran matakan duk da za a faɗi sannan su yi aiki a kanka. Ina fata an gane. Inda za ka gane haka, yanzu duk yawan sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da immigration da NDLEA, duk wasu masu riƙe da makamai waɗanda suke tsare ƙasa, shin da su 'yan ƙasai ba su yadda su zama mutanen kirki ba? Wasu daga cikinsu ya hana a fashi, ya hana a kidnapping, ya hana a halbe mutane, ya hana a kora mutane daji da matansu a fasikanci da su. Dalili, su waɗanda aka sawo makaman a tsare da sauran waɗanda ake so a hana ɓannai ba su yadda a zuciyarsu su zama mutanen kirkin ba, shi ya zama matsala. Baka gane ba. Yanzu duk waɗannan makaman da aka sawo da 'yan sandan da ake ɗauka da sojoji da sauransu, idan su al'ummai suka yadda su zama mutanen kirki ba za su yi laifin ba, ya yi amfani akan duk wani makami da aka sawo. Da haka kenan kyan hali shine mutum, shine wastashhidu shahidaini min rijalikum fa illam
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Saboda haka ɗan adam ina jawo hankalinka ka saba da zama mutumin kirki ya zama ma jiki. Duk wani tirenin da aya ke baka da kuma iyaye ke baka, suna so ka saba da kasantuwan mutumin kirki ne kan ka ci gaba da rayuwa. Bari ma misali daga gidanku, da babanka da mahaifiyarka da suke ta yi ma huɗu ba, ka dage da karatu, ka zama mutumin kirki, kar ka taɓa kayan kowa, kar ka zama mai ƙarya, kar ka zama mai ha'inci. Shin iyayen nan naka za su zanna da kai ne su ci gaba da rayuwa, duk ‘ya'yansu su ba su kariya su tsare su har ƙarshen rayuwar ‘ya'yan? Iyayen nan ana cikin tahiya da su ne a suke mutuwa galibi, haka ne? To suna ɗora ka ne kan abun ka saba da shi yanda ko ka mutu ko sun mutu shikenan kawai ya ka ɗore ka zama mutumin kirki. Haka ne abun ko ba haka ba? Ko iyaye in suka yi ‘ya'ya 10 suna tsayawa su turke waɗannan ‘ya'yan har ‘ya'yan su gama rayuwa sun sa masu ido. To me yasa tun kana yaro suke baka tarbiyya, in kai ƙarya su ce ma ba kyau, in kai ba daidai ba su zane kama wani lokaci su tura ka makaranta, ɗora ka suke akan wannan turbar yanda zaka saba da ita. Wata rana ba he sun gaya ma ba, kai ma he dai ka gaya ma wani. Wata ran ma zuwa za ka yi ka ware ka yi gidanka ko suna raye, ka ci gaba da rayuwa da kai ma naka ƴaƴan. In ka yi amfani da waccan tarbiyya, kai ma sai ka tarbiyyantar da wani. To kenan wannan aikin ke gabanka, ka saba da zama mutumin kirki tun kana yaro har ka girma. In baka tsinci da'awa ba sai da ka girma, da ka girman riƙe da'awai ka gane ana so ne ka saba da zama mutumin kirki. Ba ruwanka da sauran al'umma sun zama na kirki ko ba su zama ba. In duk duniya kowa ya je wuta, kai ka tsira, kai kai nasara. Haka ne? Da haka bari kallon yawan mutane, yau in dan kaza ba ga yanan duk jama'a duk suna yi ba. Yau wannan dalili ya kace duk jama'a suna yi. Abin da ya kamace ka yanzu, ƙarfe nawa muke yanzu? Tahi birnin Gwari mana yanzu sai ka ce to in dan kidnapping mutum nawa aka kidnapping ɗinsu? Buga wannan misalin. Ashe kai ƙarya kake kenan. Kyan hali. Ina ruwanka da kace duk ga jama'a nan an yi kaza, kai ba ta kanka kake yi ba. Ai na tabbata ko tuƙi kake da ka ga haɗari sauri kake ka zulle ka kauce, ba za ka yi da kai haɗarin ba. Ce to inda haɗari mutum nawa suka yi shi, kai madab ɗin karo. Ashe bari buga misali da yawan mutane ka ce ai in dan abu ga yanan ai duk an saba ana kaza.
Shi Allah in duk duniya kuka kafirce, wallahi yana da wutar saku. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an. In duk duniya kuka kishi, yana da wurin aje ku. To shi yasa Allah ce wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini. Idan ba a samu maza biyu ba wajen rubuta bashi, to farajulun, a samu namiji ɗaya, wa mar'atani, a samu mata guda biyu su zama madadin wancan namiji guda ɗaya. Kenan namiji ɗaya, mace biyu. Dalili, an tadilla ihdahuma, in ɗaya ta ɓace saboda rauni na kasancewar ta mace, fatu zakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata. Sai ya ce yaya?
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Wala ya'ba shuhada'u, kada shaidun nan su ki, iza ma du'u, lokacin da aka kira su. In aka kira su aka ce su zo su ba da shaida, to kar su ki. Shine wala ya'ba shuhada'u iza ma du'u. Sai ya ce yaya?
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Allah ce wala tas'amu, kakku gajiya fa an taktubuhu, akan ku rubuta shi, sagiran, shin ƙarami ne, au kabiran, ko babba ne shi bashin nan, amma fa ila ajalihi, zuwa lokacin shi. Malam, sai an sa date, yaushe zai ba da kuɗin nan, ranar kaza ga watan kaza. Lissahin cewa wake za ka buge ka ba da kuɗin wannan wurin ka yake, kaka ce ka a rubuta cewa zai ba da in ya buge wake. Wannan maganar banza ce. Kai za ka lissafa cewa kahin lokaci kaza na buge wake, sai ka ba da date. Shi wancan ba ruwan shi da magana wake. Saboda haka in shanu suka bi dare na makiyaya suka cinye waken nan ma, to shi date ɗin nan yana nan, sai dai in ka zo ka nemi afuwa. Ina fata an gane. Shine ila ajalihi, zuwa ga lokacin shi. Sai ya ce yaya?
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
Wannan shi yafi adalci a wurin Allah, wa aqwamu lishahada, kuma shi yafi daidai wajen ba da shaida. Shi mai wanda ya zo ya ba da shaida, kaga zai ce eh, tabbas an yi cewa rana kaza ga watan kaza za a ba da kuɗin nan. Sai ya ce yaya?
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Wa adana, kuma shi yafi kusa, Allah tartabu, ba za ku yi kokonto ba, tun daga takarda bayan an yi magana ta baki, in ma wani zai rikici ta ce a ɗauko takarda mana, ita ce za ta hana kokonto. Sai a duba a ce eh, ƙwarai kowa ne, rana kaza ne ka ba da kuɗin nan. To ai yanzu ban da komi in ba shanuna na huda ba, su za ka kai kasuwa ka saida ka bashi, shi ma yana da buƙata da abin shi, a fasa huɗe. To illa an takuna tijaratun, shine Allah tartabu, shine illa an takuna tijaratun hadiratun, sai dai in kasuwa ce da ake yin ta nan take, tudiruna ha bainakum, wanda kuke juya ta nan tsakaninku. Kaji ana cewa taduru a ayunuhum, idanuwansu suna jujjuya, to shine tudiruna ha bainakum. Kasuwanci ne ake yi nan take. Shine bari mu buga misali yadda za a gane. Mutum ne mai kayan bulawus, sai ya zo ya baje kayan bulawus ɗin shi. To akwai wanda su kuma talla suke yi. Misali sai ka zo a baka guda 10, ka kewaya su tasha su ina ne, ka kewaya sai ka saida, sai ka cire ribarka. Kila naira 1000 yake saidawa, kai sai ka je ka saida 1100 ɗaya. To in ka je ka saido kamar guda 10 nan, sai ka kawo, sai a sake baka wasu. To wannan kaga in kuka ce a kira shaidu a zan na rubutu kan ku gama maki da kasuwar ta tashi. To wannan shi ba sai an rubuta ba, amma shi kan shi wa ashhidu idza tabaya'tum, ku kafa shaida in za ku ba da. Makwabcin kasuwa kaka ce wane ga wane ya maido kaya yanzu, shine ya ɗauki guda 10, gashi yanzu ya kawo, zan bashi wasu 10, to gashi. Shi ma a shaida malam mataki ne dan adam, saboda yana iya mirsisi ya ce bai san magana ba. Billahi lazi ya mirsisi ya ce a'udhu billahi, yanzu wani tsakaninmu da kai ni zaka yi makasa shi, ka ji tsoron Allah, lahira fa za mu wane. Billahi da kuma ya san ya cinye abun, ya ce haba wani, mu ji tsoron Allah mana, ko ba komi ai mun tuna lahiran mu, yanzu wani ni zaka yi makasahi tare mu da kai tun mahaifinka muke tare. Ce ka tambaya garin nan ba a taba jina na ci abun wani ba, kuma ƙarya yake fa. Dan adam kyan hali, dan adam da mirzi Mai kosai ma zai kira ya ci shidda ya ce biyar kenan, amma in baki gane ba samun gafaranci. Eh, ai shi mai tsoron Allah ne. Wa ashidu idza tabatum, yace wala yudarra.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Allah ya ce wala yudarra katibun, kada a cutar da mai rubutun nan, wala shahidun ko kuma shaida, ka a cutar da su. Me ya cutarwa? An baka takardar nan ₦10,000 ne ga ya rubuce, kana ba da baya kai da kake bi bashi sai ka buɗe ka ƙara zero, sun zama nawa? Sun zama 100,000, zero na kawai da ka ƙara. To sai a dawo shaidu suna cewa 10,000 ne, kai kuma ka ce a'a, a dai duba takardar nan da kyau, ga ta ga takardar hannuna, sai a duba a ga 100. To ka cutar da shaida da masu rubutu. Ya ce ya
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Idan kuka yi haka shine kuka cutar da shaida ko mai rubutu, wannan fasikanci ne gare ku, fita ne daga musulunci. Sai ya ce yaya?
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Wattaqullaha, ku masu rubutu ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullahu, shi wa Allah shi yake sanar da ku wannan ilimin na rubutu, da haka ku ba da wannan ilimin mana a amfana da shi. Wasu malamai suka ce sharaɗi ne, wai ka ji tsoron Allah sannan ya baka ilimi. Shine masu ilimin nawa suka ce a'a, ai mimun ɗin nan da an ɗaure ta da sharaɗi ne, sai ya zama wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimkumullah, sannan sai Allah ya sanar da ku. A'a, ai wa yu'allimu ne, ba wa yu'allim bane. Inda na sharaɗi ne sai an ɗaure wannan, kamar aka ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfu, sai ya ce mi yuhasib, saboda jawabu sharɗi ne. Ina fata an gane. To nan kuma wattaqullaha wa yu'allimu kumullah, ku ji tsoron Allah, Allah shine yake ba ku wannan ilimin na rubutu, don haka ku amfanar da shi mana dan a taimaki al'umma. Wasu kuma malaman nahawun su ma suka yi bayani suka ce a'a, sharaɗin ne su a tasu fahimta. Amma wattaqullaha wa yu'allimukumullah, yace wallahu
والله بكل شيء عليم.
Domin Allah masani ne ga komai. Ci gaba.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا.
To wa in kuntum ala safarin, idan kun kasance kan tafiya ne, walam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, ga kuma cin bashin ya kama ta kulle maka, ta ma daurin minti, ga kuma kana tafe da abokinka, to ga kuma cin bashi ya kama ba rubutu, walam tajidu katiban kenan, ba ku samu mai rubutu ba, to farihanun maqbuda, nan kuma sai jingina za ta zama abun ansa kenan. Sai a ɗauko wani abu naka a ce to zan ba da kaza a ban kaza in mun je gida in bada. Ina fata an gane. To nan sai zancen amincewa a tsakanin ku tunda ba shaida ba rubutu.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Allah ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashin ku ya amincewa juna, fali wadda allazi itmina amanatahu, wanda aka amince ma wannan waya bada amanan nan tashi, wal yattaqillaha rabba, ya ji tsoron ubangijinsa, kar a zo gida ya ce bai san wannan magana ba. Ya ce yaya?
ولا تكتموا الشهادة.
Ku yadda ku ɓoye shaida, abinda ka san an yi ka ce kai baka san da wannan magana ba. Sai ya ce me?
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Duk wanda ya ɓoye shaida to wannan ya ɗaukan ma kanshi zunubi da kanshi, in ji Allah.
والله بما تعملون عليم.
Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa duniyar mu da lahirar mu ta yi kyau albarkacin Qur'ani. Allah ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka, mata masu kyau masu imani, mata ɗima-ɗima, motoci falla-falla, manya-manyan riguna, aljanna ɗiban farko. Wassalamu alaikum rahmatullah.